Kotu ta yanke wa Samha M Inuwa hukuncin zaman gidan ajiya da gyaran hali na tsawon watanni ɗaiɗai har watanni 6. A zaman da babbar kotun tarayya mai zamanta a Kano ta gudanar a wannan rana ta ranar Juma'a 13 ga watan 2 na shekarar 2026, kotun ta saurari ƙarar da aka gabatar gabanta akan jarumar masana'antar Kannywood, wato Sa'adatu Muhammad Inuwa, wacce aka fi sani da Samha M Inuwa, na zargin ta yi amfani da takardar naira ta goge hancinta, wato ta share majina, da aka haigi faifan bidiyon, ko da cewar ta yi bidiyon ne tun a kusan shekarar 2022, wanda nan take wacce ake tuhuma, wato Samha M Inuwa, ta amsa laifinta na ta yi wannan faifan bidiyo ƙwarai da gaske. Ta kuma roƙi kotun, ta kuma roƙi mai shari'a na wannan babbar kotu da ya sassauta mata wajen yi mata hukunci, inda nan take mai shari'a MS Shaibu ya yanke mata hukuncin zaman gidan ajiya da gyaran hali, wato gidan yari, na tsawon watanni ɗaya har watanni 6, ko kuma zaɓin biyan tarar ₦200,000. Babbar kotun ta yi wannan hukunci ne bayan samun jaruma Samha da wancan laifi na share majina da takardar naira ta ₦1,000, wanda ya saɓawa sashi na 21 ɗaya cikin baka na dokar Babban Bankin Najeriya ta shekarar 2007. Idan za ku iya tunawa dai, tun a makonni kusan 2 da suka gabata, hukuma mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ce ta kama Samha M Inuwa tare da tafiya da ita, ta tabbatar da kamunta, ta kuma bayyana cewar za ta gudanar da bincike ta gurfanar da ita a gaban kotu. Ko da cewar zuwa yanzu tuna aka samu wasu daga cikin matasa mabambanta a faɗin Najeriya suke ci gaba da kwatanta goge hancinsu da takardar naira, wanda al'amarin ya zama kamar wani sha'ani na wasa a tsakanin matasa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.